Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun koli ta yanke hukunci game da ikon shugaban kasa yana dokar ta ɓaci a jihohi da dakatar da zababbun jami'an gwamnati. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kotun koli ta tabbatar da cewa shugaban kasa na da cikakken ikon kundin tsarin mulki na ayyana dokar ta ɓaci a jihohin Najeriya. A hukuncin da ta yanke, kotun koli ta ce shugaban kasa zai iya ayyana dokar ta ɓace idan jihohi na fuskantar rashin doka ko fadawa cikin rikici. Da wannan hukunci da aka yanke, jaridar The Nation ta rawaito cewa kotun koli ta kawo ƙarshen shari'ar da gwamnonin PDP suka shigar gabanta. Kotun ta yi watsi da karan, tana mai cewa wadda suka shigar da karar, jihohi 11 da jam'iyyar PDP ke mulki a lokacin, sun kasa nuna wata hujja da zai baiwa kotun damar amfani da ikon shari'ar na asali. Alkalai biyar ne suka amince da watsi da wannan karan, yayin da alkali ɗaya kawai ya nuna adawa da wani ɓangare na shari'ar. Idan ba a manta ba, jihar Adamawa da wasu jihohi 10 na PDP ne suka shigar da karan domin kalubalantar ayyana dokar ta ɓace da shugaba Tinubu ya yi a jihar Rivers. Jihohin da suka kalubalanci matakin na ayyana dokar, wanda ya haɗa da dakatar da zababbun jami'an jihar na tsawon watanni 6, ciki har da gwamna Siminalayi Fubara. Da farko dai kotun ta fara amincewa da korafe-korafen farko kan ikon yin shari'a, amma duk da haka ta zurfafa nazari kan batun, inda daga ƙarshe ta yanke hukuncin watsi da karar baki ɗaya. Alkali Muhammad Idris, wadda ya jagoranci karanta hukuncin, ya ce masu karar sun kasa nuna cewa akwai wata takaddama ta shari'a tsakaninsu ta tarayya da za ta wajabtawa kotun amfani da ikon shari'a na asali. Ya jaddada cewa sashi na 305 na kundin tsarin mulki Najeriya shekarar 1999 bai baiwa shugaban ƙasa ikon ɗaukar matakin gaggawa domin kawo zaman lafiya a lokacin da ake fuskantar matsanancin hali. Kotun ta bayyana cewa ko da yake sashi 305 bai fayyace dukkanin matakan da za a iya ɗauka ba, ya ba da damar ɗaukar mataki na musamman, in ji rahoton The Cable. Daga cikin matakan da kotun ta ce shugaban ƙasa zai iya ɗauka har da dakatar da zababbun jami'ai na wannan lokaci, mutum matakan ba su wuce iyakar lokaci ba. Da yake nuna adawa, mai shari'a Obande ya ce duk da cewa shugaban ƙasa na da ikon ayyana dokar ta ɓace, wannan iko bai kai ga dakatar da zababbun jami'an dimokuraɗiyya ba, ciki har da gwamna da mataimakinsa da 'yan majalisa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.